أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa na Allah subhanahu wa ta'ala da amincewansa za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassara karatu daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da karatun ke karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan darasi da muke da dukkan darussa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna gobe kiyama. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 10 a cikin wannan littafi insha Allah ta'ala na Silatul Arham, mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam. Yau muna nawa ga wata? Na'am. Yau muna 1 ga wata na Jumada Saniya kenan ko? Zai zama shekara ta 1444 insha Allah. Muna 1 ga wata zuwa 2 ga wata ko abin da ya kama da haka. Don yau daren Litinin ne aiko? Insha Allah. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi akan darasi na 10. Muna cikin babi da yake yafi kowane babi tsawo a littafin, wanda kuma shine muhimmin babi a littafin, ko in ce mafi muhimmanci, don maudu'in littafi ɗin gaba ɗaya akan wannan babi ya ginu, shine magana akan silatul arham min aujabil wajibat wa a'zamit ta'at. Sadar da zumunci yana daga cikin mafi girman wajibai, wato na daga cikin mafi wajibcin wajibai, wato a wajiban ma akwai wajiban wajibai, to shi yana cikin wajiban wajibai. Sannan kuma daga cikin mafi girman yiwa hanyoyin yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Kalmar silatul arham mun yi bayani mai tsawo a kai, shine a ce kaman asali literal meaning shine sadar da mahaifa. Abin da ake nufi shine duk wanda aka ce dan uwanka ne, to alaƙar mahaifa ta haɗa ku.
Ko baffanka ko kawunka, ummanka ne ko gwaggwanka ne, wanka ne ko kaninka ne, ko ɗan baffanka ne ko ɗan kawunka ne ko ɗan umanka ne ko ɗan gwaggwanka ne ko kakanka ne ko jikanka ne ko ɗanka ne ko jikan jikanka ne, za ka ga alaƙar daga mahaifa ce, ita ne take ƙulla wannan zumunta ɗin. Amma technical shine ƙoƙarin kyautatawa zuwa ga 'yan uwa da kake da su gwargwadon yadda za ka iya, ko kuma nuna damuwa da 'yan uwa, ka zama ka damu da harkarsu da rayuwarsu gwargwadon abin da za ka iya. Don haka damuwa da 'yan uwa, akwai gaishe da marar lafiya idan bai da lafiya, akwai zumunci in an samu lokaci, akwai yin nasiha idan ya yi kuskure, akwai ceto da za ka iya masa idan abin ya dace a cece shi kuma kana da ikon da za ka iya yi, akwai yin kyauta zuwa gare shi, akwai ƙoƙarin tunkuɗa shari daga gare shi gwargwadon yadda za ka iya. Kowane irin ɓangare idan ya zama ka amfanar da naka ko kuma ka nuna kai ka damu da shi gwargwadon damar da Allah ya baka, to ya shiga cikin silatul arham. Mafhum? Tayyib. Za mu tashi yau da ikon Allah a wannan babi akan matsala ta 17. Qala al-muallif rahimahullah, malam Allah ya masa rahama ya ce, silatul rahim wajibatun ala hasbil haja walau kanat ba'idatan. Sadar da zumunci, kyautatawa naka, wai naka naka ne ko? To kyautatawa naka wajibi ne gwargwadon bukatarsa kuma gwargwadon damar da kai Allah ya baka. Walau kanat ba'idatan, ko da kwa zumuncin tsakaninka da shi yana nesa ne, don ka samu daman kyautatawa ta ɓangaren jawo masa alkhairi ko tunkuɗe masa sharri, ko da iya nesa da kai to kai. Ba wai ana nufin kaɗai nesa na garin zama ba, a'a, ko da alaƙa ta jinin tana da ɗan rata, matuƙar tarihi ya kiyaye wannan ɗan uwanka ne ga nasaba da ta haɗa ku, to za ka iya yi gwargwado da za ka iya yi. Mafi sauƙi da yi masa addu'a da fatan alkhairi. Iya daga cikin hikimar magabata don sauke nauyin wannan shi da in mutum ya tashi addu'a ya riƙa yi wa ‘yan uwansa gaba ɗaya addu'a ko da a dunkule. Ba zai iya yiwa ka kira dukkan ɗan uwanka kai addu'a na alkhairi ba, za ka yi addu'a a dunkule: ya Allah, dukkan ‘yan uwana na jini, alherin da suka nema Allah ka ba su, sharrin da suka nemi kariya Allah ka kare su. Ko da a wannan kai addu'a a dunkule ai ta yi, tare kuma da cewa yin ta bai sauke nauyi na kyautatawa ta wani ɓangarori idan Allah ya ba da damar ba. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi malam ya ce li hadisi Abi Hurairata, li hadisi Abi Dharr radiyallahu an, saboda hadisi na Abu Dharr Allah ya kara masa yadda. Wannan hadisin iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2543. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Zarri shine asali Jundubunu Junada, asalin sunansa kenan. Abu Zarrin suna ne mai kama da alkuniya, baban Zar, amma asalin sunan Jundubunu Junada. Mafhum? Kuma kabilarsa, sunan kabilarsa Banu Gifar. Saboda wannan hadisi na Abu Zarrin radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, innakum, lalle ku, sataftahuna ardan yuzkaru fiha alqirat fastawsu bi ahliha khaira. Fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya wa sahabbai, yana musu nasiha, ya ce innakum, lalle ku, sataftahuna ardan, za ku buɗe wata ƙasa, wato za ku samu fatihi, Allah zai ba ku ikon ku shigar da musulunci wata ƙasa, yuzkaru fiha alqirat, wanda a cikinta ake ambaton qirat. Suna aiki da kalman qirat, kuma mu ma mun san kalmar qirat ko da a cikin hadisai da dama ai. Ko da kai gawa makabarta, in kai sallah wa mamaci kana da ladan qiratsi ɗaya, in ka kai gawa makabarta ladan qiratsi biyu, kuma wannan kira da aka kwatanta girman ladan da kwatankwacin dutsen Uhudu. So da haka kalma ce da suke aiki da ita. Wannan ke bayyana maka Ko da a yare ɗaya ne, in ka shiga cikin Larabawa akwai wasu kalmomin da waɗancan suke aiki da shi, wannan ba sa aiki da shi, ko wannan suna aiki da shi, wancan ba sa aiki da shi. Yana iya faruwa. Muna da ƙasashen Larabawa ko wanda suke Arab League, akwai ƙasashe sun kai kaman guda nawa ne? Arab League za su kai 22 zuwa da uku waɗanda ake kiransu Arab League. Wasu larabcin ya ma canja, amma duka suna ciki. Wannan shi ne adadinsu. Akwai wanda zai irga mun ƙasashen Arab League? Bari mu fara ko da Saudi Arabia na farko ko? Ɗaya. Muna da Egypt biyu ko? Ku irga tare da ni. Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania, Sudan, Eritrea, Djibouti, Comoros, Yemen, Qatar, United Arab Emirates, Syria, Kuwait, Oman, Bahrain, Lebanon, Jordan. Ai kuma za ku tsaye da ni kuma Palestine. To ai kuna hana ni, ku bari na gama. Eh? Ku bari na gama. Sai wanne? Sai Iraq. To sun zo kenan ko? Waɗannan su ne Arab League. To in ka shiga wannan ƙasar ko zuwa wacce za ka samu, hatta kalmomin da suke aiki da shi na sabawa. Ko a nan Najeriya a Hausa haka ne. Hausan Sokoto, Kebbi, Zamfara da bambanci da Hausan mu wurarenmu. Suna da bambanci da Hausan Kano da Hausan Zazzau. Suna da bambanci da Hausan North East. Za ka ga kowace jiha suna da kalmomin da suke aiki da shi. Wani lokaci idan muna jin Hausan Sakkwatawa da Zamfarawa da Kebbawa, wani lokaci sai mu riƙa dariya. Me iya yiwuwa Hausar tasu ta fi zama original ɗin, amma kuma sai ka ga wasu kalmomin suna baka dariya. In ka ji Hausan Katsina ita ma daban ce. So kowanne za ka ga suna da wasu kalmomi da suka keɓanta da su, suke iya aiki da su, saɓanin wanda wasu suke me? Su ma suke aiki da su. Mafu? Tayyib. So kula ga wannan, shi yasa ya ce suna aiki da qirat. Sai manzon Allah ya ce fastausu bi ahliha khaira. In kun je ƙasar ko da yaƙi ya kai ku, ina muku wasiya da ku mu'amalanci mutanen ƙasar da alheri. Wace ƙasa kenan? Yana magana akan ƙasar Misra, Egypt kenan a yanzu. In kun je ko kun yi nasara, to ku musu mu'amala ta alheri, kar ku cutar da su. Ya ce fa inna lahum zimmatan, saboda suna da alaƙa ta jini da ni, suna da alaƙa ta jini, wa rahiman, sannan kuma akwai alaƙa ta zumunci. Menene alaƙa ta jini tsakaninsu? Na'am, saboda Hajar, matar Annabi Ibrahim alaihi salam, 'yar Egypt ne, 'yar Misira ce. Ita ce mamar Annabi Ismail. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi daga cikin tsatson Annabi Ismail ne. Kaga yana damuwa da fa zuriyar da kakan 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 kakansa ya fito, cewa in kun je ku mu'amalance su da alkhairi, don ina da alaka ta jini, saboda kakanninmu Annabi Ibrahim daga cikinsu ya auri Hajar, ita ta haifi Annabi Ismail, kuma ni daga cikin tsatson Annabi Ismail na huɗu. Ka duba shekaru dubbai ake magana, amma duk da haka iya cewa da Allah kar a cutar da su, don kakannuna ne. Don su menene? Kakannuna ne, kar a cutar da su. Shine suna da alaka ta jini, wato relationship na jini tsakanina da su. Wa rahiman, sannan na biyu kuma suna da rahiman, wato an ce rahiman shine muna da kuma alaka ta zumunci tsakanina da su. Me ya tabbatar da zumunci din a nan? Abin da ya tabbatar da zumunci shine na farko zaman su kakanninsa.
Kaka dole ka zama zumunci da shi. Na biyu kuma akwai ƙari da za mu karanta a hadisi na gaba cewa kuma su surakanansa ne. Alaƙa biyu, su surakanansa ne, saboda ya ce wasu hiran, saboda su surakane ne. Waye samu daga gare su? Ita ce Mariya bintu Shamun al-Qibtiyya, wanda ta shahara da Mariyatul Qibtiyya. Asalinta ba Misiriya ce. So kuma asali ya same ta daga farko a matsayin baiwa ne, amma sai ta haifa masa ɗa Ibrahim. So ɗansa Ibrahim daga gare ta ne, kuma ita ba Misiriya ne, 'yar Egypt ne. So da haka sai ce kaga ina da alaƙa biyu da su. Na farko, Annabi Ibrahim kakana ya auri Hajar, ita ta haifi kakanmu daga cikin iyayenmu Annabi Ismail. Na biyu kuma akwai zumunci saboda na zauna da yasu kuma ta haifa mun ɗa Ibrahim. Sunanta Mariya bintu Shamun al-Qibtiyya. Abin da ya faru, fiyayyen halitta ya rubuta wasiƙa zuwa ga Muqawqis. Muqawqis wani sarki ne aka yi a Misira, amma lokacin ya zaune a wani gare ne da ake ce masa Iskandariya, Alexandria. Don asali Alexandria shine kaman capital ɗin ƙasar Misira, Egypt. Gabanin daga baya ya dawo Cairo. Kusan an kafa Alexandria sama da shekara 2,200 gabanin ma Cairo ɗin. So da haka daɗaɗɗen gare ne, kuma kaman Cairo, Ethiopia, China suna daga cikin wuraren da a tarihin duniya bincike bayyana daga nan ɗan adam ya fara bayyana a duniya. Shi za ka ga tsohon gari ne, in ka je wajen irin Giza za ka samu abubuwan da suka kai shekara 5,000, 6,000 za ka samu a wannan wuraren, kuma suna tsaye har yanzu ba su lalace ba. Irin pyramids akwai wanda sun kai shekara 5,500, kai akwai wanda sun kai shekara 7,000 suna tsaye ba su lalace ba, kuma tun a lokacin ake rayuwa a wurin. To me ke faruwa? Sai zama ita Mariya da fiyayyen halitta ya tashi radiyallahu anha, sai ya tura sahabinsa Hatib bin Abi Balta'a cewa ga wasiƙa ka kai wa Muqawqis, shine sarkin Misir amma lokacin ya zauna a Alexandria, yana kiransa zuwa ga musulunci. Su kuma sun daɗe da addinai, don annabawa da yawa sun je wurin, wasu ma 'yan ƙasar ne, wasu anan suka rayu. Kaga Annabi Ibrahim ya je Misira ya rayu, daga cikin ƙasashen da ya rayu akwai Misira bayan Palestine. Annabi Musa a can ya yi rayuwa, Annabi Harun ya rayu a can. In ka duba Annabi Yusuf a can ya yi mulki, a can ya rayu duka, har irin su Annabi Idris. So sun auna ba da dama sun zauna a wurin. Don haka su sun daɗe da addinai gabanin zuwa musulunci. Waɗancan duka addinan an yi su a ƙasar. Shi za ka samu har yanzu akwai Yahudu da suna ƙasar sun fi shekara 3,000 suna rayuwa, ko wani adadin da ya kama da haka. Kuma tun a lokacin akwai annasara suna nan tun zamanin Annabi Isa suke nan, ko ba su gushe ba. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, sai manzon Allah ya ba wa Hatib bin Abi Balta'a leta, shine wanda aka saukar da aya akan sa, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Mumtahina aya ta farko akan sa aka saukar da wannan. Sai ya ce ɗauki wasiƙan nan ka kai wa al-Muqawqis, ina masa da'awa zuwa ga addinin musulunci, tunda ya kara sun karanta at-Taura, Linjila da sauran saƙonni da suka riga yi wannan. Da ya je same shi ya kai suka gana da Muqawqis da wasiƙa. Lokacin da zai dawo shi Hatib bin Abi Balta'a, sai Muqawqis ya masa kyauta, saboda ɗabi'a ce ta sarakuna, ba a raba sarakuna masu karamci da kyauta. Sai ware bayi guda biyu a lokacin, da Mariya da wata mai suna a wata riwaya Sirin, a wata riwaya kuma Yasirin, amma Sirin din shi ya fi shahara. So sai ce ga Mariya da Sirin ka kai masa a matsayin kuyangu da na bashi. Ya hada kayan sawa, hada gwalagwale, sai ce a kai masa. Shi Hatib bin Abi Balta'a tun iya tafiya da su bai ma koma garin Madina ba, don lokacin fiyayyen halitta yana Madina kamar shekara ta 6 ne bayan hijira abin ya faru. Yana tafiya can sai har ya musu nasiha. A riwayar farko ita Mariya tun daga nasihar sai ta musulunta, tun bata isa wajen fiyayyen halitta ba. Tana zuwa Hatib ya isar da saƙo, na kai wasiƙar ka, na masa da'awa, kuma har ma ga saƙon da ya ban in kawo maka. Fiyayyen halitta sai ya ɗauki ita Mariya, Sirin kuma sai ba da ita zuwa ga ɗaya daga cikin sahabbansa, a wata riwaya shine Zaid. Sai ce Zaid ya ɗauke ta, to sai ta zauna tare da shi. Kuma shi yasa har bayan rasuwarsa baya halatta aure ta, saboda me? Rayuwar da ta yi da shi, ta haihu da shi, don haka ta haramta zuwa ga muminai. To shi Ibrahim ɗansa Wanda ya wa Annabi Ibrahim mai suna, yake cewa jiya an mun haihuwa na kira shi da sunan babana Ibrahim. To ɗanta ne. To kaga a nan iya da alaƙa biyu da su. Alaƙar farko, kakanninsa Hajara ta haifi Annabi Ismail daga can ne. Na biyu, sun ba shi mace kuma har Allah ya kaddara sun haihu tare. To sai ce in kun je ina muku wasiya da kar ku cutar da su, ko yaƙi ake ban yarda a cutar da su ba. Don me ku musu mu'amala ta alkhairi don wannan alaƙar da nake da shi da ita. Kaga wannan ke bayyana maka naka ko da akwai saɓani na addini, to kyautata masa wajibi ne gare ka cikin abin da bai saɓawa addinin ba. Mafhum? Tayyib, cikin abin da bai saba addini ba wajibi ne ka kyautatawa naka matuƙar bai saba wa addini ba. So wannan yana da matuƙar muhimmanci mu yi me mu kiyaye shi. Iya da matuƙar muhimmanci a kiyaye naka ko da kun saba, matuƙar ba wai abin da ya saba addini ba ne, to ana so ka kyautata masa. Ai kaman iyaye, mun ga Annabi Ibrahim da iyayensa a karatunmu na birrul walidai, mun yi magana mai tsawo a kai. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan insha Allah ta'ala iya da muhimmanci mu kiyaye. Kuma kamar da na faɗa, annaba da dama sun rayu a ƙasar Misra, shine ake cewa Egypt da Larabci. Da dama sun rayu, irin Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ya rayu, wasu 'ya'yansa sun je wajen. Annabi Musa mafiya yawan gwagwarmayarsa da Fir'auna da muke karantawa a ƙasar ya faru. Annabi Harun da suka yi da'awa tare a wurin ne. Annabi Yusuf, abubuwan da ya faru gare shi na jarrabawa, musamman lokacin da aka sace shi, aka kai shi, aka tsince shi a can yayi mulki. Matakin da ya hau na mulki a cikin ƙasar yayi mulki. Shi yasa na daga cikin sunaye a ƙasar da aka kawo kissosi da dama a Ƙur'ani da ya shafi abubuwan da suka faru a wurin. Yanzu misali, dutsen da Allah ya fara yi wa Annabi Musa magana a kai, wane dutse? Dutsen Turu Sina, ai a ƙasar yake. Shine dutsen da Allah kuma ya rantsuwa da shi a Ƙur'ani. So nan maganar da Allah ya da Annabi Musa ya ji maganarsa duka a ƙasar ya faru. Ayoyin da suka yi magana ababen da suka faru a ƙasar Misra kai tsaye a Ƙur'ani, wanda ko aka kira wani dutse, ko aka kira wani gari, ko aka kira wani zango da aka yar, akalla ba su gaza guda 80 ba kai tsaye. Banda story da aka yi ta kawo irin na Annabi Yusuf, a kai tsaye a yi ishara zuwa ga ƙasar bai gaza wurare 80 ba a Ƙur'ani. Kuma sunan ƙasar ma ai ya zo a Ƙur'ani, Misra. Akwai ayoyin da ya zo, za ku yi ban misali? Na? Na'am? Qala dukhulu Misra insha Allah aminin. Zai zama wata sura kenan. Qala dukhulu Misra insha Allah aminin. Haka ne, suratu Yusuf. Zai zama aya ta nawa? Aya ta 99 zai zama. Qala dukhulu Misra insha Allahu aminin. Kaga wannan kalmar menene? Kalmar Misr ne. Cewa Annabi Yusuf ya gaya wa iyayensa cewa udkhulu Misra insha Allahu aminin. Kaga Misra Egypt yake ishara. Wa zai kara misali? Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Oh, Bakara kenan, aya ta nawa? Zai zama ta 61 kenan ko? Ita ce ayar ai fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Wannan shi ma Misra ne. Akwai ƙari? Waj'alu buyutakum qiblatan wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah wa bashiril mu'minin. Wani sura kenan? Zai zama Yunus ba Arab ba, kar ka batar da mu. Aya ta nawa? Aya ta 87 zai zama a Yunus. Amin ya rab. Akwai ƙari? Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa ay yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Zai zama ina? Kissar Yusuf din ne. Aya ta nawa?
Ai ba farko, to zai zama aya ta 21 kenan. Zai zama ta 21. Akrimi masbahu asa ayyan fa'ana. Akwai ƙari? Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Zai zama wani sura wannan? Eh? Zukhruf. Zai zama aya ta nawa? 40 da nawa? Ya wuce 40. Alaysa li mulku Misra wa zai zama 51 a Zukhruf. 51 zai zama 51. Amin ya rab. Amin ya hayyu ya qayyum. Amin ya hayyu ya qayyum. Waɗannan su ne irin ayoyi misali da Allah ya kira Misra Misra, kuma abin da ke faranta mun rai fa Misra Afirka ne. So kaga ai mu ma mun dan shiga ciki kenan. Wai makaho sun gamu da kuturu. Makaho ya ce wa kuturu, wai ku da ba sunanku a ƙur'ani? Ya ce akwai mana. Ya ce kai ina sunan naka? In ji kuturu. Makaho ya ce an ja ahul a'ama. Ai mu Allah yake nufi. Kage shi ma ai ƙur'ani ya yi recognizing ɗinsu. Shi ne kuturu ya fusata da sai da ya ce to walaƙadin mannan na kuma na baban wane ne shi? In akwai makaho ko kuturu ya haƙuri, misali muke na karatu. Muna fatan Allah ya warkar da su, kuma jarrabawa ɗin Allah ya sa ta zama kafara. Na'am. Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce innakum, lalle ku, sataftahuna Misr, lalle za ku buɗe Misra. Kaga kai tsaye nan ya kira. Fa'iza fatahtumuha, idan har kuka samu fatihi, kuka yi conquering, kuka yi nasara, fa ahsinu ila ahliha, ku kyautatawa ma'abota ƙasar, ma'abota garin, ku kyautata musu, kar ku cutar da su. Fa inna lahum zimmatan, saboda suna da alaka ta jini da ni, wa rahiman, kuma suna da alaka ta me? Ta sadar da zumunci. Au wa qala, a wata riwaya kuma wacce take riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, a hadisi na 331 ke cewa zimmatan wa sihiran, akwai alakar jini saboda Hajara mamar iyalin Annabi Ibrahim daga can take, ita ta haifi Annabi Ismail, ni kuma daga tsatson Ismaila nake. Na biyu wa sihiran, sannan Mariya Alkibtiya ko Mariya bintu Shamun Alkibtiya ba Misiriya ce, daga can ya same ta. Don haka sai ce to ku kyautata musu. Hikimar kawo wannan shine duba fa alakar ta nesa ce, amma duk da haka fiyayyen halitta yana kiyayewa. Ka duba dai tsakaninsa da Annabi Ibrahim, amma duk da haka bai manta cewa ai matar da ta haifi Ismail wanda shi daga tsatson daga can ta fito ba, amma duk da haka yana muraƙaban abin kuma yana cewa a kyautata musu kar a cutar. Wannan ke bayyana maka ko yanzu aka ce asalinku ai daga mutanen Kano ne kuka je ku Zariya kuka zauna, ko daga Zariya kuke kuka je Kano kuka zauna, kar na shiga rikicin Zazzagawa da Kanawa. Gara na yi fiska biyu ko? So ko da daga na aka kissa, to ko da ta ya kai shekara 100 kaza, to akwai haƙƙi a kanka na kyautata musu. Shi yasa yana da kyau ka gane daga ina iyayenka suka fito, kakanninka, kakannin kakanninka, kakannin kakannin kakanninka. Duk wanda ya fito daga garin kuma yana da wani mai wani falala a kanka, sai ka kyautata masa don asalinku daga can ne. Ba wai iya abin da idon kake gani ba, hatta tarihi za ka kiyaye kuma ka riƙa musu kara. Haka addini ya karantar. Mafhum? Tayyib. قال الإمام النووي رحمه الله، إمام النووي الله يمس رحمه، a cikin sharha na Sahihu Muslim a shafi na 2631 na cewa qala ulama, malamai Allah ya musu rahama suka ce alqirat juz'un min ajza'id dinar. Qirati da aka kira a nan din, su a ƙasarsu suna fassara qirati ne da kuɗi, suna fassara qirat da me? Da kuɗi. Wannan ke bayyana maka ana iya samun kalma ɗaya ma'anarta daban-daban. Akwai kuɗin kashewa, akwai kuɗin cizo. Ai ka san kuɗin cizo ko? Duka sai a ce kuɗi ne, amma kuɗin kashewa da kuɗin me? Kuɗin cizo. To su a wurin suna fassara shi da dinar ne.
Wa dirham, da kuma dirhami, wa ghairihima, da makamantansu. Wa amma zimma, zimma da ya kira, fahiyar huruma wal haqq, cewa su ɗin nan akwai huruma tsakaninsu da su. Huruma shine suna da wata falala da ke wajabta ya kiyaye haƙƙinsu, wal haqq kuma suna da wani responsibility, nauyi a kansa na gaskiya. Dalilin me? Dalilin Hajar matar Ibrahim alaihi salam, mamar Ismail alaihi salam daga can ne, shi kwa daga tsatson Ismail ne. Kuma akwai Annabi Ishaq, shi ma ɗan Annabi Ibrahim ne, daga nan aka samu kuma Annabi Musa, daga wannan tsatson ya fito, min babil misal. Wa amma rahim, kuma zumunci da ya ce zai sadar musu, likauni Hajar ummu Ismail minhum, saboda Hajar mamar Ismail daga can ne. Wa amma sihir, kuma ma da ya ce akwai sirkanta tsakaninsa da su, sirakanansa ne, falikauni Mariya, saboda Mariya ummu Ibrahim, mamar ɗan Annabi Muhammad Ibrahim radiyallahu an, minhum, ita ma daga can ta fito. Kaga waɗannan su ne fuskoki guda biyu da bai manta da su ba, har a halin yaƙi yana wasiya da cewa da Allah kar a taɓa haƙƙinsu, a kiyaye. Shi yasa sahabbai suka je wajen kuma suka yi fatihi. A lokacin da aka same su, an same su da addinai, wasu suna riƙe da Attaura, wasu suna riƙe da Linjila. Musulunci ya zo kuma suka yi me? Suka karɓe shi. Bayan sun karɓe shi kuma suka masa hidima. Min babil misali, yanzu ka ɗauka jami'a ta biyu a tarihin duniya da aka yi, daga can ta fito. Jami'ar farko ita ce Jami'atul Qirawin, daga Morocco take, asali a Morocco take, ita ce jami'ar farko a duk duniya. Bayanta da shekaru aka yi Jami'atul Azhar, ita kuma ta fara daga Masjidu Zahara ne, daga masallaci aka samar da jami'ar. Ita ma jami'ar a yanzu ta fi shekara 1140. Waɗannan jami'o'i biyu an yi su a duk duniya, a Turai da Amurka babu jami'a, su suka fara yi. Su ne na farko da suka fara ba da digiri a duniya, suka fara ba da master, suka fara ba da PhD duk duniya daga nan ne. Sai bayan shekaru da yawa ma aka yi University of Bologna a Italy. Bayan shekaru aka je aka yi University of Oxford. Waɗanda suka kammala Oxford wajen shekaru 200 da Oxford, aka zo aka yi University of Cambridge. Sai fa bayan nan kuma da lokaci mai tsawo aka je aka yi jami'ar farko a Amurka, ita ce University of Harvard University. Amma a lokacin a Muslim world an daɗe da jami'a ana karatu, an daɗe, ba wai nan kusa ba. Kuma a Najeriya irin Kanem Borno in ka ɗauka, wanda yanzu ɓangaren Maiduguri ko Borno State ya shiga ciki, don da Kanem Borno ya hada da ɓangaren Najeriya da Chad da wani ɓangare kaɗan na Nijar. Sama da shekara 800 'yan Kanem Borno sun je Azhar sun yi karatu. Sama da shekara 700 kuma sun karantar a Jami'atul Azhar. Shekara 700, ina Najeriya take gaba ɗaya? Amalgamation gaba ɗaya yaushe aka yi shi? Shekara fa ɗari da kaɗan ne gaba ɗaya ma. So ba ma da ke maganar Najeriya da shekara 700. Wani shi yasa da wai arewa ba da ba ƙauyawa muke ba, ko ba jahilai ba ne, kawai yanzu ne muka yi sake da harkar ilimi. Amma ɓangaren Kanem Borno sun riga ko ina a ɓangaren Najeriya wayewa da ilimi da sanin rayuwa, ba wai nan kusa ba, da daɗewa. Kuma tun a lokacin kakannun kakannun kakanninmu za a tashi daga ɓangaren North East, a ɓangaren Kano, ɓangaren Katsina, an tafi Kanem Borno karatun Ƙur'ani. Ƙur'ani kammalalle ya fi shekara 1300 a wurin ana karanta shi yau. Ya fi shekara 1300 ana karanta shi, kuma ana haddace shi, kuma ana rubuta shi. Daular ta yi ta yawo, ta zauna wajen ɓangaren Egypt, ta da wajen ɓangaren Niger, ta zo ɓangaren Gazargamo, Kukawa, ta dawo tukunna yanzu na Maiduguri, wanda ba ta wuce shekara maybe 104 ba ta dawowa wurin ko abin da ya kama da haka. So ta yi ta yawo. So da haka asali wai arewacin Najeriya ba wai jahilci ake da shi ba, an daɗe da ilimi. Kuma ka ɗauki manyan ƙurra na duniya da suka shahara a duk duniya, Misrawa ne tun asali. Su suka fara zuwa suka buɗe hatta kulliyatul Qur'an, suka fara karantarwa a jami'ar musulunci ta Madina, inda Allah ya kaddara na taba karantarwa. In ka ɗauki Sheikh Mahmud Khalil Husari, daga Misra yake. In ka ɗauki Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, daga can yake. In ka ɗauki Sheikh Siddiq Al-Minshawi, daga can yake. In ka ɗauki Sheikh Mahmud Ali Banna, daga can yake. In ka ɗauki ƙari'i Sheikh Mustapha Ismail, daga can yake. Dukkan waɗannan manyan ƙurra ɗin daga can suke. Kuma su suka fara karanta ƙur'ani a kaset A ji shi a yi complete set a Ƙur'ani ya watsu a duniya, a wurinsu aka fara ji. Waɗannan ƙurra da na kira su Mustapha Ismail, Mahmud Khalil Husari, Abdulbasir Abdulsamad, duk duniya bisa ga abin da tarihi ya yi recording, su suka fara karanta Ƙur'ani a cassette har ya watsu a duniya aka je ake karanta Ƙur'ani. A yi da Hafsu, a yi da Warshu, a yi da Qalun, duk waɗannan kirawoyi da ruwayoyi haka suka yi ta yin suna watsa wa duniya. Kuma sun yi manyan malaman tafsiri, malaman hadisi irin su Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alaihi, manya-manyan malaman hadisi. Nan baya-baya ga irin su Sheikh Sayyidi Tantawi. In ka san tafsirin Qur'ani ka ɗauki nasa na Al-Wasit za ka sha mamaki, ka ga yadda ya ruwan ilimi a ciki. Muhimmin abu dai duka 'yan Afirka ne su ma. Kai ma dai abin ya zo kusa da kai ko? Eh, insha Allah. Wai da gidan wasu gare gidan ku ko? To shine. Ko dai ba Najeriya ba ne dai Afirka ne, an kira continent ɗin ai mun shiga ciki ko? Allah ya rufa mana asiri. Sai faƙara ta 18, qala al-muallif rahimahullah, ya ce fadlul ihsani ila al-banat wal akhawat, falalan kyautatawa zuwa ga albanat, ‘ya'ya mata da Allah ya baka, ko kai ka haifa ko na ‘yan uwanka, wal akhawat da kuma sauran ‘yan uwanka mata. Shari'a ta ce ka kyautata musu. Kar fa mu manta yadda ka haifa daga cikinka, daga jikinka, ai ‘yar uwarka ce. Mafhum? Ita ‘yar uwarka ne. Kar fa mu manta mahaifinka ɗan uwanka ne. Saboda mai nauyin kasancewarsa babanka sai ya manta da cewa wai ɗan uwanka ne. Shi yasa ana ƙirga mafi kusanci da kai a ‘yan uwa sai a ce uwa da uba da ‘ya'yanka maza da mata. Saboda su ma suna cikin sahun jerin gwanan ‘yan uwanka. Mafhum? Tayyib. Don haka sau da dama muna magana in sai mu ɗauka kawai kawune da bafanu ne. Iyayen da suka haife mu bayan iyaye ne kuma fa ƴan uwanmu ne. Su ne kuma sahun farko na ƴan uwan. Ƴaƴan da ka haifa ƴaƴanka ne amma kuma ƴan uwanka ne. Maybe wani bai tuna haka ba. Shi in ana maganan ƴan uwa su ma sun shiga cikin ƴan uwan da ake magana. Mafhum? Tayyib. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, man ala jariyataini, dukkan wani wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda biyu, hatta tablugha jaa yawmal qiyama ana wa huwa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda biyu zai zo gobe kiyama ni da shi kamar wannan da wannan. Shine wa dhamma asabi'ahu, sai nuni zuwa ga waɗannan yatsu guda biyu haka, sai ce ni da shi haka muke, bi ma'ana a ina haka muke da shi a cikin aljanna, ni da shi haka muke da shi a cikin aljanna. Wanda ba wai sai marayu ba, ‘ya'yanka mata da ka haifa biyu in ka kyautata musu, ka tarbiyyantar da su, ka ɗauki nauyinsu, kai da shi haka kuke a cikin aljanna. Hadisi ne sahihi, yana cikin Tirmidhi, hadisi na 1414. Mafhum? Tayyib. Wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa, man kana lahu thalathu banat fasabara alaihinna wa at'amahunna wa saqahunna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama. Wannan hadisi daga Uqbatu ibn Amir radiyallahu an, fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda Uqbatu ibn Nafi ya ce na ji yana faɗa, man kana lahu thalathu banat, wanda yake da ƴaƴa mata guda uku, ƴaƴa mata guda uku. Shi yasa lalacewa ne ya kawo mu zamanin da wani ke kyamatan haihuwar ƴa mace. Don Allah idan ana kyamatan haihuwar ƴa mace, namiji ne shi kaɗai ya haife ka? A wace mahaifa ka zauna? Waye naƙudan haihuwarka? Maman wa ka sha? Waye tarbiyyantar da kai? Waye koya maka rarrafe?
Gadon bayan wa ka hau? Kuma ka yi kyamatan haihuwan wannan? Akwai mai hankali da zai kyamaci wannan? Babu mai hankali da zai yi. Akwai wanda ya sake matarsa wajen ta haifi ya mace. Aka tambaye shi dalili, ai ta yi mata biyu, ya yi wonin ɗinta kada ta ƙara, sai ta ƙara na uku. Abun da ma mutane ba su sani ba, scientifically jinsin haihuwan namiji ko mace daga jikin namiji yake, ba ma jikin mace yake ba. Saboda mata chromosomes sun su ai XX ne, namiji ke da XY. So idan fertilization ya faru daga X ɗinsa to X ɗinta ne sai ya zama mace, Y zuwa X ɗinta sai ya zama me? Sai ya zama namiji. Su haka jinsin ma bai da alaka da ita, jinsin ma daga abin da ke fita a jikin namiji ne ba jikinta ba. 23rd chromosome ba ma a jikinta ba ne. To me kawo maganan kuma mata kashedi? Me kawo maganan har ayi wai an mata last warning, sai ka ce wata wadda ta yi ridda? Jahilci ne. Allah ta'ala ne ya san wanda ya fi alkhairi a 'ya'ya. Allah ne ya sani. Allah ne kadai ya sani. Kuma a mafiya yawan lokaci, ba duka ba, amma a mafiya yawan lokaci, 'ya'ya mata sun fi jinƙai akan 'ya'ya maza. Namiji sai ya zama ɗan duniya, ba ruwansa da kai. Wani ma sai ya zama rival ɗinka, sai ku riƙa competition da ɗankan kai wasan namiji ne. Amma mata ba su da wannan, sun fi jinƙai. Ala ayyi halin, Allah ne ya san wanne ne alkhairi gare ka. In namiji ne sai ya baka namijin, in mata ne sai ya baka mata, in maza da mata ne sai haɗa maka maza da matan gaba ɗaya sai ya baka. Shi musulmi na ƙware in yana addu'a, musamman irin rabbana atina fid duniya hasana, duk abin da Allah ya baka alheri ne gare ka. Kuma al'amarin mumini haka yake, inna amrahu kullahu lahu khair. Ko me ya faru ga mumini alheri ne. Mumini ko menene ya faru, in dai kai mumini ne alheri ne. To me zai dame ka a rayuwa? Inna amrahu kullahu lahu khair. Kuma walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Mumini ne kadai ke da wannan. To me yasa zaka damu har kana fifita wani jinsi akan wani jinsi? Wannan kuskure ne. Duk abin da Allah ya ba mu na haihuwa, namiji ne mu masa godiya, mace ne mu yi godiya. Mata ya zuga maka ka gode masa kai farin ciki, maza ya zuga maka ka gode masa kai farin ciki, maza da mata ya hada maka duka ka gode, dan shi ya san alheri gare ka. Kai kanka baka san alheri gare ka ba, musamman abin da zai faru gaba Allah ne ya sani. Allah ne ya sani. Duk alkhairin da ya zo wa duniya da yan adam mata suka haife su, fiyayyen halitta mace ta haife shi. Kar ka manta da wannan. Sayyidina Abubakar mace ta haife shi, Imamul Bukhari mace ta haife shi, Imamu Malik rahimahullah mace ta haife shi. Duk wanda gani mace ta haife shi. To me yasa za a ki haka? Kai kar ka je cin kai kanka mace ta haife ka. To kuma ba ma sai an je wani wuri ba, inda ba mace na za a same ka. Maybe da ba ita sai ka huto kila a cikin cikin akuya. Yanzu kana da kaga inda dan taure aka haife ka da tuntuni mun manta da labarin ka. Yanzu kana duniya shekaran ka 40, da taure ne tun yaushe wa yake maganan ka yanzu? Ba wani wanda ke maganan ka tuntunin, da wataƙila a sallah ma wani ya yanka ka. Wallahi in ka yi sa'a, in ba ka yi sa'a ma wani wallahi tsafi zai yi, boka ya sa ya kai ka a yanka ka. A ji a yi tsafi da kai, boka boka za a kai wallahi maganin kan an kai ce kada a yanka a murɗa wuya. Da yanzu ba a maganan ka. Allah ya samu wanye lafiya. Na aka manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce duk wanda ke da 'ya'ya mata uku, alhamdulillah mu Allah ya ba mu mata ma 'ya'ya sama da guda uku, mun gode masa. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye sharuɗa. Na farko ya ce fasabara alaihinna, sai ya yi haƙuri a kansu, haƙurin ilmantar da su, haƙurin kai su makaranta, haƙurin kula da hidimominsu, duk wata hidima ya ta haƙuri a kai, bai yi fushi ba, kuma ya karɓe su da kyakkyawar zuciya cewa kyauta Allah ya masa ya bashi su. Sannan wa at'amahunna, ya ci gaba da ciyar da su abinci, ya je kasuwa ya nemo, ya je gona ya yi noma, ya yi sana'ar hannu ko ya aiki a biya shi. Kowanne yana ci gaba da ciyar da su, babu walakanci irin yadda ake a jahiliya. Wa at'amahunna, ya ciyar da su abinci. Baya ga wannan, in suna buƙatar magani ya saya musu, ba lafiya ya kai su asibiti, duk wannan hidima yana yi. Wasaqahunna, kuma ya shayar da su, in ana buƙatar ruwa a kansa yake, zai kula da su. Shine na uku. Na huɗu, Wa kasahunna, kuma yana musu ɗinki ya tufatar da su. Akwai ɗinkin layya inda hali, akwai ɗinkin azumi in ya ɗan yi tafiya zai kawo musu kaya tsaraba, ɗan abin da ake yayi gwargwadon arzikin da Allah bashi zai saya ya ba wa 'ya'yansa mata su riƙa sawa. Yana kyautata musu. Min jiddatihinna, daga cikin ƙoƙarinsa da yake yi, ko daga cikin albashinsa, ko daga cikin ribar kasuwancinsa, ko daga cikin ƙodago da yake yi ko noma. Kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama. A masa bushara za su zama shamaki gare shi gobe kiyama daga wuta. In ka samu guda uku kai musu hidima har suka girma, to gobe kiyama sun sha makance ka daga wuta. La ilaha illallah. Ko a 'ya'ya maza kai tsaye ba kira wannan falalan ba sai mata. Wannan hadisi a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 294. Sun zama shamaki gare shi daga wuta, ingantaccen hadisi ne. Akan wannan hadisi magabatan makon da in ma ba su samu 'ya'ya mata ba sukan je su ɗauko na 'yan uwa su masu wannan hidimar don su samu aljanna. Kai kuma Allah baka kana fushi da iyalinka har kun daina magana, har ma kana last warning, an maka biyu, maimakon ta ukun ta zo ka samu hijabi daga wuta, kuma kana last warning hada shika. Allah wadanna ka ya lalace. Allah ta'ala ya albarkaci 'ya'yan da muke haihuwa. Allah ya albarkaci 'ya'ya mata da muke haihuwa. Allah ya ba mu ikon yi musu tarbiyya ta addini. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika waɗannan sharuɗa guda huɗu. Na farko, fasabara alaihinna, haƙuri. Na biyu, wa at'amahunna, ciyar da su. Na uku, wa saqahunna, shayar da su. Na huɗu, wa kasahunna, tufatar da su. Kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama. Sun zama shamaki daga gare shi daga wuta gobe kiyama. Kai ka ji bulus kuma kana fushi da matarka don ta haife su, kana fushi da iyali akan wannan. Shi yasa jahilci ba abin da baya yi. Maimakon kai kai murna ga abin da Allah ya maka, mai yiwa wannan gara basan ake so ka samu, amma ka je kana fushi kana shika. Me yasa sai da abin nan har wajen likita ake zuwa wai ‘ya'ya mata ne muna son a samu namiji. Kai za ka ga Allah me zai baka? Me yasa ba za ka karɓi rayuwa da sauƙi ba? ‘Ya'ya nawa fiyayyen halitta ya haifa? Bakwai. Nawa ne mata a ciki? Maza nawa? Maza uku. Dawa dawa? Da Alƙasim, da Ibrahim, da Abdallah, shi ake cewa At-Tahir. Waɗannan su ne uku. Mata fa guda huɗu, ga Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum da Fatima radiyallahu anhunna. Kage shi ma an bashi matan fiye da maza. Fiyayyen halitta shi ma ya samu ‘ya'ya mata fiye da maza. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم تدركه ابنتان فيحسن صحبتهما إلا أدخلتاه الجنة. Babu wani musulmi guda ɗaya da ‘ya'ya mata biyu za su riske shi ya kyautata sahibanta su, bi ma'ana dukkan rayuwarsa ya kyautata musu, face su biyun nan sun shigar da shi aljanna. Kaga a nan an ma rage daga ukun an da shi biyu. In ma biyu ne ka samu baka samu uku ba, idan ka kyautata sahibantarsu, kyautata sahibantan shine haƙuri wajen ɗaukar nauyinsu, ciyar da su, tufatar da su, shayar da su, kula da tarbiyyarsu. Waɗannan 'ya'ya mata da ikon Allah za su shigar da kai aljanna, su ne masu shigar da kai da izinin Allah. Wannan hadisi shi ma iya cikin Silsilatul Ahadithu Sahiha, hadisi na 2775. Kai tsaye za su kai ka aljanna da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان له ثلاث بنات يؤويهن ويكفيهن ويرحمهن فقد وجبت له الجنة البتة. فقال رجل من بعض القوم: واثنتين يا رسول الله؟ قال: واثنتين.
Wannan shi ma hadisin iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 294. Wannan hadisi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Qala, ya ce Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya taɓa yin tafiya ta tsawon wata guda tun daga Madina har zuwa ƙasar Misira wajen wani ɗan uwansa sahabi bayan wafatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi akan hadisi guda ɗaya. Shi yasa Imamul Bukhari rahimahullah ya buɗe babin rahala Jabir bin Abdullah ila Abdullah bin Unais masirata shaharin fi hadithin wahidin. Iya cikin Kitabul Ilmi na Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Shi Sahihul Bukhari asalin sunansa Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Shi da ake cewa Sahihul Bukhari saboda sunan yayi tsawo. To a cikin Kitabul Ilm, Imamul Bukhari rahimahullah, Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, babi ya buɗe guda cewa Jabir bin Abdullah kawai hadisi ya koya sai ya manta bayan rasuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai tuna wanda suka koyi hadisin da shi ai yanzu ya bar Madina ya koma Misra, sai ya hada guzuri ya sayi abun hawa, ba fa jirgi ba, ba mota ko mashin ba, ya sayi raƙumi ya hau kansa ya fita tun daga Madina akan hadisi ɗaya ya tafi har ƙasar Misra da muke magana ɗazu a kai. Ya je gidan abokin nasa, ya binciki gidan ya samu, ya aika mar ya fito, a ce mar Jabir bin Abdullah ne. Ya ce Jabir bin Abdullah ba mutum ba a Madinan ba shi ba, aka ce shi ya zo daga Madinan. Eh, yana murna abokinsa ya shigo Misira. Ya fito kawai gaishe, bai tambayi masauki ba, bai buƙaci a kawo ruwa ba, yana fitowa ce wallahi kar ka ɓata lokaci, hadisin nan da muka koya ga fiyayyen halitta na manta shi, nake so ka tuna mu. Yana tuna masa sai ya ce to zan juya, wassalamu alaikum warahmatullah, nastaudi'ukum Allahu alladhi la tudhi'u wada'i. Yace alaka da ya ce dama abin da ya kawo ni kenan, kawai hadisin na manta an zo tambaya. Kai kaji masu yi da gaske. A cikin sahara ya fasa, ba irin yanzu muna zaune ana kunna AC kana jin daɗi ba. Wani ma yanzu yana can kawai a social media yake bin karatun, yana kwance akan gadonsa, in ma ba a yi sa'a ba wayarsa yana kallon wa'azi ana Silatul Arham a TV, kuma yana kallon ƙwallon ƙafa. In an yi ego ya tashi ya ɗaga kai ego, in ya so idan ba a ci ƙwallon ba sai ya ta kallon mu, saboda ilimi ya zama bulus. Shi yasa yanzu ba ma yi wa ilimin hidima irin yadda ya dace, ba ma yi wa ilimi hidima, ba ma girmama ilimin. Duk wannan shine matsalar da muka samu kanmu a ciki. Girmama ilimi yayi karanci a cikin al'umma, don ilimin yayi arha, a bulus ake samun sa. Ka shiga YouTube kana kwance akan gadonka, kana zaune ka kunna kai ta jin wa'azin malamai, ka ji na Hausa ne, ka ji Hausar Kano, ka ji Hausar Katsina, ka ji Hausar Sakkwatawa, ka ji Hausar Gombawa, ka ji kowace iri ka ji. In ka juya ka shiga na Turanci ka ji, in ka gama in ma kana jin wani yare ka koma ka ji, duk gashi nan bulus. Sai muka ɗauki ilimin bayi da daraja, har muna iya ga darajar malaman karantar da ilimin zamani fiye da masu karantar da addini. In a can ne in ka ga malam kana sunkuyar da kai kana tsoron kari oba, shi ma ɗan duniya ne, kana kaf wallahi sai doka maka kari oba. Shi kenan sai ka rena malamin addini mai koya maka Ƙur'ani, saboda Ƙur'anin ba a ba da kari oba. In ma ka ɓata rai wallahi sai dame mu shi da karatu. Karatun nan fa wallahi a ka'ida fa an ci awa 1.5 ne, sanda aka yi awa 1 da minti 40 wai yayi fushi an ƙara masa minti 10 karatun addini. Kai kaji araha ta yi yawa da ilimi. Akwai wanda ya taɓa zama ƙofar gidan Imamu Malik rahimahullah, an kama wani yayi kazafi na laifi, aka ajiye shi a ƙofar gida. Yana tashi wanda ya kazafi sai ya gudu. Sai wani mutum ya zo daga wata ƙasa wajen Imamu Malik, sai ya zo ya zauna a daidai gurbin wanda ya kazafa. Da aka zo za a yi wa mai kazafi bulala 80, sai aka samu wanda ke wurin, ashe shi mai kazafin ya gudu. Aka kama shi aka masa bulala 80. Shi kuma saboda tsabar girmama ilimi sai ya tambaya waye ce aman bulala, ka ce Imamu Malik ne. Bai tambayi laifin me ba, sai ya ce musu bismillah. Aka sunduma masa bulala guda 80. Aka ce tafiye, ce ina, ai abin da ya kawo ni ban yi ba. Ba kai kai kazafi, ya ce a ba ni ba. Aka bincika, to ashe ba shi ba ne, mai kazafin ya gudu, shi kawai rashin sa'a ne sai ya zo ya zauna a wurin. Za a ba shi haƙuri, ce babu buƙata, tambaya na zo na wani hadisi ɗaya.
Imamu Malik rahimahullah amsa masa tambayar, aka ce je kai, ce malam ina neman alfarman na ci gaba da zama, kullun da safe a mun bulala 80 a ƙara mun hadisi ƙwaya ɗaya. Kullum bulala 80 hadisi ɗaya. Kaga wanda suka san girman addini da ilimin addini kenan. Amma kai yanzu baka girma malamin Qur'ani, amma kana girma malamin history ko sociology ko? Ku yi haƙuri wanda kuka karanta wannan misali nake bayarwa. Amma malamin Qur'ani bai da daraja a wurinka, amma ya haddace maganar Allah, amma shi ka rena. Ba za mu taɓa gyara rayuwa ba sai mun ba wa addini muhimmancin da ya dace mu bashi. Mu fa yanzu duk gatanmu a duniya da Allah ya mana, babu wanda ya kai addinin da ya ba mu. Duk wata ni'ima wallahi bayan addinin ne. In ba wai dan addinin ba, yanzu kana ga muna tare nan ne? Da wani a can yana gidan giya, wani yanzu da yana gidan karuwai, wani da wani boka ne, wani da can yana zaune garaya yake kadawa, wani da yanzu yana can yana wasa da biri. Ba haka ba ne? Nutsuwar da muka samu muka zo nan ba addinin ba ne? Kuma in ba taron addini ba, gaya mun inda za a tara jama'a masu adadin wannan. Duk masallacin jama'a ne, waje jama'a ne, a zauna a nitse, babu wani da bulala akan, babu ɗan sanda da ya zo yake kare mutane, kowa zauna ya nutsu. Duk duniya gaya mun taron da ake kai wannan a zauna lafiya a tashi lafiya ba karantar da addini ba. In fada taron siyasa ne fa ba mu isa ba, sai an ɗauko 'yan sanda kamar 100 a wurin nan. Kuma kana magana ba mai sauraron ka, kana yi wani sai tsaga ihu ihu, kuma haka zaka ci gaba da yi. Kana yana maka ihu kuma ka za a riƙa yi, ba ka jin ana magana an nutsu sai a majalisar addini. Amma a can in tare daga hawanka ihu ake har ka sauka ihu ne. In ka kace sai an yi shiru, to ba za a yi shirin ba. Addinin ne mai da mu haka. Shi ya bambance taron addini da duk wani taro na duniya. In stadium ne in ka je hada bindiga ake ganin mutane a wurin. Yanzu duk wurin nan ko bulala baka gani ba. Duk girman masallacin Annabi zaka samu motoci ɗaruruka an yi fakin, ba wani mai bindiga ko bulala ba wanda ya riƙe. Tsanani ka shigo a gaishe ka ɗauka ka yi fakin ta nan ka fita da kayan ka ba da dame ka. Amma ka je stadium ka gani, kana zuwa za ka ga wani ɗan sanda mai jajayen ido, wani baki ƙato da bindiga ƙato haka ya riƙe. Haka za ka ga ake yi. Allah ya rufa mana asiri. Don haka manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, wanda yake da 'ya'ya guda uku, ya tufatar da su, ya ɗauki hidimarsu, ya tausaya musu, aljanna ta zama wajibi gare shi. Faƙala rajulun min alqawm, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya tambaya ya ce, wasnatayn ya Rasulallah, da mata guda biyu ya manzon Allah, ko da 'ya'ya mata biyu ne? Kale ya ce wasnatayn, da 'ya'ya mata guda biyu, ko ba su kai uku ba, in ka samu biyu ya wadatar. Allah shine shaida, ni ban taɓa daga hannu a duniya na roƙi Allah ya bani ɗa namiji ba ko 'ya mace. Addu'ar mu kawai shine rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. In iyali za ta ce da Allah ne ina son Allah ya banka, zan ce ni bana wannan addu'ar. Abinda nake roƙo Allah alheri, kowanne ya bani ɗaya ne a wurina. Ba na taɓa bambancewa a haihuwa wai yanzu ina son na samu namiji ko in samu mace, kowanne Allah ya bani daidai ne. Don na san wannan addu'a ta rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina ba ta buƙatan gyara ko kwaskwarima, addu'a ce ta Qur'ani. In na yi ta ta wadatar, Allah ya san menene alheri gare ni ya bani. Amma ni ban taɓa roƙon ɗa namiji ba, kuma ban taɓa ganin cewa wai sai an baka namiji ne kai nasarar haihuwa ba. A'a, duk wanda Allah ya bani namiji ne ɗa ko mace daidai ne, don alheri na roƙa, kuma abin da Allah ya bani shine alheri. Amma ni ba zan yi wa Allah gyara sai ka bani kaza ba. Abin da Allah ya ga dama ya bani shine alheri. So da haka mu riƙa haƙuri da abin da iyalai ke haifa. Allah ta'ala shi yake bayarwa ba ɗan adam ba. Kuma addu'ar da muke na Allah ya ba mu alkhairi shine ya san alkhairin, ba mu kai shi sanin alkhairin ba. Sau da dama ma muka roƙi wani abu ya zama bala'i gare ka. Ba ka taɓa roƙon wani abu ka same shi zama fitina gare ka ba? Ya taɓa faruwa. To amma da ka roƙi Allah alheri shikenan ka huta. Saura minti nawa? Lokaci ya yi ko? Na'am? To ina ga sai mu dakata a nan, za dai mu kwana a jeji. Amma gara mu yi kwanan jejin ya fi tunda babin na da tsawo insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya amintar da mu. Allah ya zauna da mu lafiya a ƙasarmu. Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci karatun da muke yi. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا